Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba ko Yabon Gwani Ya Zama Dole, wanda muke kawo muku hira tare da shahararrun mutane da suka yi jarumta a duniya, musamman a wannan layi na harkar farauta da mafarauta da 'yan tauri, kama da 'yan sanda baki guda. A yau cikin yardar Ubangiji ga ni a garin Gabasawa, cikin garin da ake kira da suna Daɗin Duniya, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin tsaffin mafarauta shahararre wanda aka fi sani da suna Alhaji Usaini Daɗin Duniya, mahaifi a gurin Garba Mai Kame-kame, fitaccen mafaraucin nan.
Zauna, ka zauna.
Cikin yardar Ubangiji za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri akan wannan harkar sana'a tasu. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance a cikin wannan hira daga wannan gari na Gabasawa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan gidan TV namu mai albarka domin samun sabbin shirye-shirye. Alhaji Usaini, barka da wannan lokaci.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Za mu so kai wa masu kallo da sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, Allah ya sa kuma mu wuce lokacin lafiya.
Na'am. Amin dan Annabi. To a taƙaice, a bisa ƙa'ida ga shirin, musamman ga duk wanda ya ji mana cewa zuwansa na farko ne, yakan ɗan gabatar da kansa, ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwa, asalin suna, mahaifa da inda aka taso.
Gaskiya.
Na'am.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dai cikakken sunana shine Usaini Mai Dawa Daɗin Duniya.
Na'am.
Kuma ina da mahaifi wanda aka sani, wanda ake kiransa Haruna Mai Dawa, domin shi ni na gaje shi.
Na'am.
Kuma an haife ni cikin shekarar 1962.
Na'am.
Na tashi a cikin garin Daɗin Duniya, domin kusan ni dai tarihi na a cikin maharba yana da bambanci.
Na'am.
Domin ni a tarihi kuma yadda na sani, asali ma ni a jeji aka haife ni.
Subhanallah.
Domin da ana tafiya da mahaifina, mata da maza ake tafiya ta wani tafiya da mahaifanmu. Domin a jeji aka haife ni, domin har yanzu suna kirana da sunan wannan dajin ma. Domin wasu in baka ce da sunan Malam Baƙo ba, to gaskiya ba ma su sani ba.
Daji. Na'am.
Domin a wannan dajin aka haife ni. Domin da matanmu, mu iyayenmu ma su ma jarumai ne. Zuwa muke a kamar wata ɗaya, wata biyu, wata uku a jeji.
Da su ake tafiya farauta?
To Allah da ikonsa a can dai aka haife ni, sannan aka raɗa suna, sannan muka dawo gida. Aka zo aka yi hidimar bikin haihuwata.
Na'am. To bisa al'ada, ko in ce abin da ya fi shahara, in an je an kira mutum da sunan Usaini, an fi kiran waɗanda aka haife su su biyu. Kai ma ku biyu aka haife ku?
Eh, mu ma su biyu aka haife mu.
Na'am.
Amma a lokacin ba a daɗe ba sai ɗayan shi Allah ya masa rasuwa. Sai ya zama cewa ni ne na jajirce shi, muka dawo kuma muka zo aka kasan da yake harkoki suna tafiya.
Na'am.
Za ka haɗa da karatun zamani da na addini.
Na'am.
Mun zo mahaifanmu sun samu a makarantar allo. Muka fara, sannan aka ɗauke mu aka samu a makarantar firamare, daga nan muka tafi sakandare, muka tafi makarantun gaba da sakandare, duk dai muka yi karatu daidai gwargwado. Iyayenmu haƙiƙa sun yi mana wannan tarbiyya ƙwarai da gaske.
To dama su 'ya'yan mafarauta tun da wancan lokaci suna samun damar zuwa karatu, ba daji aka haife ku kuma a daji za ku yi ma'a.
Ƙwarai da gaske, wannan abun haƙiƙa mu a jeji aka haife ni, amma haihuwa ta a jeji bata hana ni in yi karatu ba.
Na'am.
Domin ni a rayuwata da nake kasafta shi, na san lokacin karatuna, na san lokacin farautata.
Na'am.
Domin nakan tsara lokacina. In na tsara lokaci cewa wannan lokaci zan yi karatu, wannan lokaci zan yi farauta. Domin ta cikin tarbiyya irin ta addini. Domin ita farauta kanta ana yin ta a cikin addini. A cikin addini ake yin ta, domin duk abin da muke lokacin sallah za mu baje mu yi.
Gaskiya ne wannan. Na'am.
Na dawo mun fara karatun allo, aka sani makarantar allo a nan cikin garin Daɗin Duniya. Sannan aka ɗauke ni aka kai ni primary school da ke garin Gabasa, domin a nan babu, cikin 1970 na fara karatu a nan.
Na'am.
71.
Na'am.
Na gama muka yi aji bakwai, domin a wancan lokaci aji bakwai ake. Muka yi karatu, ba irin karatu ba.
Ba irin karatun yanzu ba.
Muna gama karatu na 1978.
Na'am.
Sannan na samu tafiya wata makarantar horon malamai ta Gumel, wadda ake cewa TC Gumel. A nan muka yi karatu na shekara ɗaya, sannan muka sake koma TC Maigatari.
Na'am. Na'am.
A nan muka yi karatu na shekara 4. Bayan na dawo muka zo muka kama harkar jeji, kuma sai na faɗa harkar koyarwa halau. Ina tafiya da harkar koyarwa, muna tafiya da harkar jeji.
A hakan?
Domin ita wannan duk lokacin da aka samu hutu to ina jeji. To wannan shine harkar da da ƙaruwata. Daga nan kuma na dawo na sake tafiya neman ƙarin karatu. Da kuma na je na yo karatun NCE a Gumel, ATC Gumel.
Na'am.
Bayan na dawo kuma hallau na zo na dawo na ci gaba da karatu na, ina farauta ta. Na zo kuma na sake koma advanced diploma. Na yo diploma akan school for supervision.
Na'am.
Na dawo ma aka bani jami'in duba makarantu. Wannan duba ta bani na ta hana ni yin karatu ba. Ina cikin gwagwarmaya cikin malaman makaranta har na shiga takarar shugabancin malamai NUT. Na zama NUT chairman na shekara 4 ko takwas a ƙaramar hukumar Gabasawa.
Na'am.
Na wakilci ke malaman Gabasawa. Amma duk wannan ba ta hana cewa yau in ana karatu in tafi, yau in ana aiki in tafi, yau in ana farauta in tafi. Domin ina tsara rayuwata, domin farauta muke dare daban, ta rana daban, ta dare daban.
Na'am.
Kowacce muna yin ta.
Kuma wata bata hana wata ba.
Wata babu wata wadda ta hana wata nan kuma mu har Allah ya sa mu kai ga inda za mu ɗora 'ya'yanmu a kai.
Na'am. Wannan takaitaccen tarihin rayuwa kenan da mataki da aka tattaka.
Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin ta. Ƙwarai da gaske.
A wannan harka ta farauta ba buƙatar mu tambaye ka gado kai ko ba gado kai ba, tunda already mun samu wannan amsa.
Gaskiya ne.
Tun da gashi kai ka samu bambanci ma da sauran.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai amma a statement ɗinka ka ce bambancin ka da maharba.
Gaskiya.
Ya nuna kai maharbi ne kenan ba mafarauci ba.
Ai da maharbi da mafarauci ai duk ɗaya ne.
To.
Mafarauci shi yake fara sannan ya zama maharbi. Domin inda maharbi yake da mafarauci duk ɗaya ne.
To.
Eh, maharbi yawanci shi mai ɗaukar bindiga ne, mafarauci kuma yakan tafi da kere.
Haka mutane suka
Domin ba wanda ba muka ɗauki kere, sannan muka zo muka sake ɗaukar, domin a zamanin mu da kwari da baka muke ɗauka.
Na'am.
Domin a zamanin mu kwari da baka muke ɗauka a harbi shi. Domin duk lokacin da ka zo in ka kibiyan mu da muke mata tsimi, in ka buga ɗaya da ɗaya, ka ɗauki ɗaya ka buga a jikin ɗaya, to wuta ce za ta tashi.
Inna lillahi.
Saboda tsabar tsimi. Kuma muka zo muka tsara su, za mu gwada su, sai mun haɗa dutsen niƙa guda huɗu, sannan za mu auna, sannan za mu harbi dutsen niƙa, sai ta tsinna wannan irin dutsen nan da mata suke niƙa wanda girman sa ya fi ƙarfin bulo.
Na'am.
Sai ta huda ta bata, sannan mun san cuta ta bata.
To saboda tsananin dafi da ake mata.
saboda tsananin dafi sai ta huda wannan, wallahi sai ta huda su guda huɗun, sannan muka tabbatar eh dafi yayi. To wannan a wannan lokaci kafin nan bindiga ta shigo.
Na'am.
Sannan muna cikin wannan bindiga ta shigo, zamani ya fara shigowa kenan. Sannan muka fara ajiya wannan, muka fara ɗaukar bindiga. Kuma bannan ba ta hana mu farautar ta kare ba.
To.
Domin muna farautar kare, muna farautar bindiga, kowace farauta ba wadda ba mu taɓa shi ba. Har ta tarko ma mun yi. Ba wadda ba ƙwarai da gaske.
Tarko.
Farautar tarko ma mun yi ta.
Na'am. Na'am. Abin da kuka fi shahara da shi musamman yadda aka fi gani a kafafen sada zumunta, akan ganin ku da dabbobi na daji masu rai.
Gaskiya ne.
Ya aka kuka tsinci kanku cikin wannan yanayi?
Wato gaskiya ni kaina ba zan ce ga yadda tsinci kaina akan dabbobin daji ba. Domin tun da na taso a kaina na gansu, domin yanzu ne ma babu su.
To.
Domin da lokacin mahaifinmu ko ina cikin gidanmu namun daji ne. Kowane namun daji muka je, in dai mun ga ana gama da shi, da rai za mu kawo shi, ba rai za mu kawo shi, insha Allahu sai ya zo gida. Amma mun fi kawo shi ma da rai, domin ba mu cika kashe shi ba.
Na'am.
Don babu naman dajin da ba mu kawo ba a kawo gidanmu na gan shi a gaba na, kuma ni ma ba wanda ban je na kawo ba. Misali kuran nan za mu je za mu tadda, in an tadda kogonta za a yi hayaƙi a ce mu shiga mu ɗauko ɗan kura. Ko mun shiga mun ɗauko ɗan kura a gaban uwarta. Kuma ni ma na zo na yi turare na ce ɗana ya shiga, kuma shi ma ɗana ya shiga ya ɗauko ɗan kura. Kuma ina son shi ma ɗana shi ma ya sa ɗansa in Allah da shi ma ya je ya yi turare ya ɗauko kura daga raminta.
To shi turare na daban ne kenan, in an yi ba ta iya motsawa ko ta komai.
In kai mata wannan turaren gaskiya ba za ta iya motsa ba insha Allahu, za ta samu kamar awa 2. In ka je gunta dama za ka tana ja da baya, tana ja da baya kamar wani abun dodo ta gani. Za ka kamo ta ka jawo tana ɗamiya, ka jawo ta ka fito da ita. Har sai ka gama sarrafa ta kafin nan zai sauta.
Na'am.
Eh,
Ita uwar kuke kama ko kuma ba ko ƴaƴan kawai ku shi buƙatar
Ai duk wanda muka so za mu kama, in ƴaƴan muke so za mu kama, domin babu abin da ya fi haɗari ka ɗauki ɗa a gaban uwarsa.
Subhanallahi.
To ya fi komai haɗari.
An taɓa samun ƙwacewar rana?
Eh, gaskiya mu Allah bai taɓa samun matsala ba gaskiya da ita. Ko da an samu matsalar ma, to gaskiya ana warware ta, barin ba ta zama matsala ba.
Na'am.
An sha samun matsaloli, amma matsalolin duk matsalar ta faru in dai ka kautar da ita to ba ta zama matsala ba.
Bata zama matsala ba.
Eh, wannan shine, amma ba mu taɓa samun
Amma masu kallo da sauraro za su so su ji labarin, tunda kasancewa an san dai kura inda take maɓarnaciya ce ba ta wasa ba.
Gaskiya.
A ɗau ɗanta a gabanta a ce to an taɓa samun da ta yi bore ko ta yi tutsu ta nuna bata yadda ba, ko da an yi artabin an nasara kanta daga baya.
Eh, haƙiƙa kura dama ai kura tana cikin namun daji mai haɗari. Domin tana da haɗarin gaske, domin namun daji guda biyu su suka fi kowanne haɗari.
Na'am.
Da maciji da kura su suka fi kowane namun daji haɗari. Kuma ni su nake riƙe da su, su na fi mu'amala su, su nake riƙe da su, nake zama da su.
Na'am.
Amma suna da haɗarin gaske. Domin suna da abubuwa na ban mamaki tattare da su. Suna yawan iska tana hankawa jikinsu. To amma dole sai ka haɗa da wani abubuwan guda biyu. Sai ka nemi maganin iska, sannan ka nemi ita maganin kanta ɗin.
Na'am.
Domin wannan shine za ka yi ga nasara a kanta. Haka shi ma maciji. Sai ka nemi maganinsa, ka nemi maganin dafinsa, maganin ba zai cije ka ba, maganin bakinsa ba zai buɗe ba, kuma ka nemi maganin baduhunsa ma da ma ba zai ganka ba.
Subhanallah.
In ba ka je gabansa ka dafa shi to ba ganin ka yake ba. Allah ya raba ku da shi insha Allah.
Na'am.
To wannan shine, amma haƙiƙa an sha gamo da artabu daban-daban, domin haƙiƙa an sha artabu sosai, domin akwai wata kura da ta bani al'ajabi tun ma mahaifina da dare.
Yawwa. Na'am.
Ta kuma tsoratar da ni, ta kuma tsoratar da shi kansa.
A ina aka yi wannan abu?
Muna tsaye A dajin Bauchi ne.
Bauchi.
Eh, muna tsaye wajen gadon Maiwa.
Na'am.
To muna tsaye kuran nan ta zo, muna fako, muna zaune ba ita muke jira ba. Sai ta zo kawai ta zo gindin, ta zo ta zauna a gindin bishiyar. Ƙaton kure ne mummunan gaske.
Subhanallah.
Sai ya zo kawai iya tafiya iya tafiya kawai sai ya tsaya a gindin bishiyar da muke kawai ya ɗaga kai. A wannan lokaci gaskiya tambaya muna tunanin akwai tambaya wadda ba inda ba za mu yi ba. Amma babanmu da kansa yayi wannan abun bai tashi ba, yayi wannan abun ya kore ta bai tashi ba, aka yi wani abubuwa da yawa. Ya ce ka ga shegiyar kura. Da gani mun san ba ta wannan kura ta ba mu takaici da mamaki.
Subhanallah. Ba ta al'ada ba ce.
Ba ta eh, saboda mu kura ce mai girman tsiya. Da ta jima ta gunji kawai sai ga kuraye sun taru a gurin.
Subhanallah.
In ta gunji na sai kuraye uku ko huɗu su fito sai su taru a gindin ta a wannan gindin bishiyar. Kafin a jima kuraye sun taru kowane ko ɗan kai yake yana kallon mu a sama.
Ko kuma ga ku a sama.
Ga mu a sama kuma ta tara kuraye tana jiran mu. To ni dai a wannan lokaci gaskiya turanci na ya ƙare. Shi ma mahaifinmu ya yi nan ya taɓa nan ya yi wannan ya yi wannan amma abun fa ya ƙi tasiri.
Subhanallah. Ya ƙarke.
Yi ma yi. Da aka ƙarshe can da Allah ya taimake sa ya tuna wata jakarsa zai na ya buɗe ta ya zazzago ya buɗe ta roba sai ya zazzago su ƴan layu guda uku. Sai ya watso su ƙas. Yana watso su kai kawai suka zama tumakai.
Subhanallah.
Suna ganin tumakan nan sai suka danna. Sai ku kura nan suka bi tumakan nan da gudu. Suka danna iya jin kai bin tumakan nan suke. Ya ce shegiya, ya ce sako. Muka sauko kuma a ƙasan ya sunkuya ya ɗebo wannan layoyi.
Ya tsitsince abubuwansa.
Ya tsince a masa kuma muka mai da su jaka muka tafi. To wannan abu ya ba mu takaici, kaga an yi artabu da ita amma ko bata yi nasara ba.
Na'am.
To amma haƙiƙa iya daga cikin abin da zan iya tunawa haƙiƙa.
Kura.
Ya bani mamaki akan kura gaskiya.
Ana cewa tana da arwa.
Eh.
Kuma ba ta hawa bishiya.
Gaskiya ne.
Me gaskiya wannan lamari?
Kura tana da arwa, ba ta hawa bishiya. Shi yasa ya mafi yawanci in kai ɗan sabon shiga jeji ne to dama baka yi kanka ba, to kana hawa jeji da bel. Bel irin wannan da ke ɗaura a jikinka, zaka je ka sami bel ka haɗa da icen ka ɗaure saboda bacci ko mabiyar su.
Subhanallah. Mabiya.
Yawwa, mubiya irin wani mubiya irin maitar da suke sawa.
To.
Saboda haka in ka ɗaure jikinka ko da abin ya karye to ba ka iya faɗuwa ba. Ka haɗa jikinka ka ɗaure da biyar dama ko bacci ya ɗauke ka ba za ka faɗo ba. To wani ne abin da ake amfani da ita. Amma hakika tana da yamin da in ta zuba abu ido yana faɗuwa. Tana da tsoro kuma.
Ita kura.
Tana da ban tsoro. Tana da tsoro kuma tana da ban tsoro. Amma ƙwaro ne mai fitinan nan gaske. Na nuna maka ita ka ganta ka dafa ta ma ka yi hoto da ita ta Ƙwarai da gaske.
Na'am. Na gani ƙwarai da gaske. To amma gashi kuna sarrafa ta a gida.
Eh.
Na ga an haɗa ta da karnuka guri ɗaya suna kiwo. Me sirrin wannan abu?
Eh, gaskiya. Wannan duk abubuwa ne wanda huwa ce da Ubangiji Allah ya ba mu da muka gada. Domin zan iya haɗa da kare ya kwanta a jikinta su ci abinci tare da kare. Wanda a jeji kuma a yanzu haka ina da karen da in ta fito zai kama ta.
Karen kama kura.
Eh, ina da karen kama kura a yanzu haka kuma ina da karen da ba zai raɓe ta ba. Ina da karen kuma da zai kwanta a jikinta. To wannan duk sirri ne wanda muka gada daga iyayenmu muke mun Allah kuma ya hore mana su muna kwanta da su insha Allah.
Ka taɓa samun ƙalubale an ka je wani gari an ganka da kura ka ɗauko ta ka zama abin kallo a cikin mutane ko abin tsoro ko makamancin wannan, ko a ce ta kai ga jami'an tsaro ma a ce an ma barazana sanadiyar wannan abu?
A'a, gaskiya dama duk inda kai ga da kura ai ta tsoro abin tsoro ne. Domin duk inda ka ga da kura domin Allah ya bata kwarjini. Shi yasa ka ga mafi yawanci 'yan siyasa suna ta laƙani suna neman suna laƙani da ita. Da an ce ga wane nan za ga nan da nan guri ya cika. To yasa an ce ga kura nan yanzu ina da kura a ciki da amma duk da fito da ita to gurin ya cika saboda kallonta. To Allah ya bata wannan kwarjinin.
Subhanallah.
In dai kace kwari kura ce za ta fito.
Ita kura.
To yasa 'yan siyasa suke haɗa da za ka ji an ce ga wane, duk wanda aka ce ga wane nan ya zo in dai babban ɗan siyasa ne to za gurin ya cika.
Na'am.
To wanda suna laƙani da ita. Hakika duk inda ka fito da ita za a ce domin akwai wani malami da ya zo na kawo ta yake cewa yanzu malam Aramma ya ce mu Aramma ya ce mai dawa yanzu aka yi ka je ka sayo kura. Ya ce a kawo aka yi nasa ya ce to ai ni yanzu ya ce to me kake so sai ya ce sai sa na ce yanzu mutum nawa ne suke da shanu a nan garin? Ya ce akwai wanda yake da shanu wajen guda 40 ma alal alali.
Gaskiya ne.
Ya ce ka taɓa zuwa ka kallo yi? Ya ce ana to yanzu bai ka zo yi? Ya ce kallon kura na zo. Ya ce to ka ko na fi shi kenan.
Subhanallah.
To wannan shine ɗaya daga cikin abin mu'jizar da Allah ya bata.
Gaskiya ne wannan.
Tana da kwarjini ƙwarai da gaske.
Ita Na'am. Bayan kura, wani dabba kuma ka fi bayan maciji da ka faɗa bayan kura?
Eh. Eh.
Ka taɓa ɗaure wata dabba da ta zama irin wannan, misali a ce ko zaki ko damusa?
Eh, gaskiya ban taɓa ɗaure zaki a gida ba.
Na'am.
Amma na ɗaure damusa.
A gida.
Zaki da giwa gaskiya ban ɗaure su ba kuma ina da burin dan dai sun yi ƙaranci ne. Ina da burin haƙiƙa zan kama ɗaya daga cikin su kawo. Amma na kawo zaki amma shi wannan ba kamo ba na jeji ba ne gaskiya. Siyo shi ne.
Na'am.
Amma shi ma siyo shi ne na zo sai da shi. Amma ban taɓa kamo shi a jeji na kawo shi gida ba. Amma ina da burin ko ni ko bayana duk da aka ce gashi nan a jejin, to in dai mun ido biyu da shi, yara na za su zo da shi in Allah ya yarda.
Ina ka samu damisa?
Damisa a jeji na same ta.
Ita ma 'ya'yanta ka samu ka ɗiba ko kuma?
Ita ma 'ya'yanta muka samu a jeji na same ta, muka haɗu da ita, matahin damisa ne muka same shi. Mato Allah Ubangiji ya hore mana gaskiya, ko maciji ke duk dabbar da jin dafa kanta to ba za ta ƙara motsi ba. Allah ba zai ba ta ikon motsi ba insha Allah. Ko maciji ko kai duk dabbar da jin dafa ta, to Allah zai cire mata kanta insha Allah.
Na'am.
Zan sarrafa ta, sai dai daga baya in marafa za ta dawo to ta dawo. Amma a wannan lokacin da in dai Allah ya bani iko da dafa ta, to insha Allah ta Eh.
Ana cewa damisa ƙi sabo. Haka ne?
Damisa ke sabo hakika.
Ba ta sabon?
Ba ta sabo, amma a tana sabo, ta ma fi tana sabo ƙwarai da gaske, ba abin da baya sabo. Amma ita abinta tana ganin ka tahi za ta yi. Da ta gano kuna haɗa ido ita ma tahi za ta yi. Da ka motsa tasowa za ta yi, taso maka za ta yi.
Subhanallah. Ita ba ta jira.
Ba ta jira. So abin da yasa ita tana hawa sama. Saboda in ba hiri kai gari kyakkyawa ba, harbin ma in baka iya ba, baka iya harbin damisa ba.
Subhanallah.
Ko da duk wani namun daji ma in ba baka san harbarsa ba, ai ba ka iya tunkara sa ba, ga ka da bindiga ma sai ka harbe ya kashe ka.
To in na fahimta ba wai riƙe bindigar ba ne ba kawai.
Eh.
Akwai wasu sirrika da ake samu kafin ka harbi shi kansa namun dajin.
Naman daji akwai sirrika ƙwarai da gaske da ake samun sa. Don in baka da sirrin ma ba za ka iya harbin ba.
Na'am.
Domin ba na manta in baka tarihi.
Yawwa.
Na fara fita jeji, sai kullum na fita sai ba tofi da ni. Lokacin na fara ɗaukar bindiga, ba tofi irin wani abu ne da yake fita jeji ya zuba wuta.
Ya ba tofi. Na'am.
Ya dinga tsorata mutane. Kullum na je jeji sai wannan ba tofi ya koro ni, ya dawo. Ba koro ne ke ba, amma sai hana jeji. Sai ya sa wuta haska haska ko ina. To da yake lokacin da gata na zo na samu babana na